To, sunana Musa Abdullahi Sufi, wanda nake jagorancin gidauniyar Adamu Abubakar Gwarzo, wacce ake kira da Adamu Abubakar Gwarzo Foundation ko kuma ARC Foundation ta Afirka. To alhamdulillah, kamar yadda ka sani dama ne, duk wanda ya sani ya san al'amura na sun shafi yadda za a tallafa marasa ƙarfi, masu ƙarfin ma kuma a wayar da su wurin gane muhimmancin tallafawa waɗanda ba su da shi, da kan ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren muhalli, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren dangantakar kawo ci gaba tsakanin jihohi ma da ƙasashe. To a bisa wannan tafiyar ne kuma sai na samu dama da zan ba da gudunmawa ga ita wannan gidauniya, a inda muka ɗora da abubuwa iri daban-daban, musamman shi sahalewarsa da kuma ba da gudunmawarsa shi ciyaman mai wannan ita gidauniya ta Adamu Abubakar Gwarzo, wato Professor Adamu Abubakar Gwarzo, wanda wuraren da aka ba da mahimmanci suna da dama ƙwarai, amma muka ɗauki ɓangaren ilimi. Kusan ta kanta kawo ma jami'ar da take ta Maradi, Maryam Abacha American University, kusa na daga cikin irin tunaninsa nan da zai ceto mutanenmu na Najeriya na arewa daga ƙangi na rashin ilimi da ake da shi ko kuma samun damar shiga manyan makarantu. To bayan an gabatar da wannan, ɗaya daga cikin abin da ita wannan gidauniya ta ci gaba da yi shine ganin yadda aka samar da scholarship, ma'ana tallafin karatu kyauta. A yanzu haka kusan sama da mutum 1,000 sun samu tallafi na karatu, tun daga abin da ya kama da digiri na farko, na biyu da kuma zuwa digiri na uku, ma'ana doctorate kenan ko PhD. So kuma waɗannan mutanen sun zo da ko'ina faɗin Najeriya da kuma sauran ƙasashe ma na Afirka. So duka nan bai tsaya a nan ba, akwai waɗanda kuma za ga a cikin ɗaliban ne, amma kasancewar kuɗin su bai cika ba saboda yanayi ko na rasuwa ko na karewar arziki da sauransu ko mutuwar iyaye, to shi ma akan yakan ba da gudunmawa, ko muna ɗaukan wannan bayanai a cikin bayanan mu na ita wannan foundation. So akwai ɓangaren ilimi, ya kalli cewa akwai jami'o'i da muke da su na gwamnati wanda akan samu matsalar na abin hawa. Saboda haka a wannan tsarin ya fito da tsari ne wanda za a tallafa wa jami'o'i da manyan motoci, wanda wasu jami'o'i guda bakwai aka yi wannan tallafi, wanda kuma kowace mota ɗaya irin manyan nan da ake cewa luxurious ta kusan miliyan 50. Ɗaya daga cikinsu, kamar misalin kalli ajan jihar Kano ma, akwai Jami'ar Bayero ta samu wannan tallafi, har da kuma ƙarin wasu kushin-kushin na zama na zamani masu matuƙar kyau da sauran kayan abubuwa. Sannan Jami'ar Wudil an ba ta irin wannan mota tare da haɗi da kuma ambulance, ma'ana motar ɗaukar mara lafiya ko da za a samu wani abu. Haka zalika jami'ar ta Northwest da ke nan Kano, ita ma Yusuf Maitama, ita ma ta sami irin wannan tallafi. Sannan akwai Kaduna Polytechnic, ta sami irin wannan tallafi. Dutsen Ma da ke Katsina, University Dutsen Ma, ita ma ta samu wannan tallafi tare kuma da ma motar ambulance ita ma. Haka zalika har garin Nijar, a inda Dan Kolodo University Dumaradi, ita ma ta samu wannan tallafi daga wannan. Duk ƙoƙarin da ake shine domin a sassautawa su waɗannan ɗalibai wurin samun abin hawa. Sannan bai tsaya daga nan ba, Jami'ar Togo ita ma, wata jami'a a Harris University, su ma ana nan dab da ba su irin wannan tallafi. So ɓangaren ilimi abubuwan suna da yawa, amma a taƙaice kenan. Sannan ɓangare mai muhimmanci kuma shine ɓangaren ilimin. Akwai makaranta da ya kusan wacce take da ajujuwa kusan 22, wacce ya gina ta shi shi kadai, a musamman a wannan gari nasu na Sabon Layin Kara, a inda da yara za ka gansu suna yawace yawace tun ƙanana ba makaranta, amma yanzu alhamdulillah za ka ji tarar yaran nan suna ajujuwa. Kuma bayan ginin da aka yi, akwai banɗakuna kusan guda sama da kusan 10, sannan akwai ofis na malaman makaranta. Sannan bayan nan aka zo aka yi samar da ruwan sha a wannan yanki, kusan bohol bohol kusan 100, kuma ana ƙoƙari za a ƙara yin wani da haka. Duk ba a tsaya a nan ba, a cikin wannan tafiya sai da aka ba mata kusan 131, aka ba su tallafi na naira 30,000 30,000 kowacensu, bayan an musu bita na horon yadda za su gudanar da harkar sana'o'insu da makamantansu. So idan muka dawo a ɓangare na ilmantarwa, lokacin da cutar corona ta zo, kusan foundation ita ce ta farko da ta fara zabura Wurin jan hankalin malamai da 'yan ƙungiyoyi da 'yan jaridu. Aka yi horo na musamman domin su wayar da kan al'umma cewa wannan cuta fa gaske ce, tana kuma da muhimmanci, yana da muhimmanci mutane su kula. Sannan aka shiga lungu da sako aka zaɓo masu wayar da kai kamar su irin su ungozomi da aka yi musu horo, da wasu yara da suke zagayawa lungu da sako, 'yan mata da samari, suna bi gidaje suna ilmantarwa. Wannan kuma ya taimaka. Sannan aka samar da irin abubuwa na wanke hannu, hand sanitizers, aka rarrabawa jami'o'in na gwamnati, musamman ma'aikatan lafiya da ma wasu asibitoci a nan jihar Kano. Ba a tsaya a nan ba, sai a ga cewa to ai yana da kyau amfani da kafar yada labarai na social media na yanzu yana buƙatar su ma ƙara samun ilimi, mutane su gane ba wai kawai ka zo ka ta rubutun shirme ba, a'a, me za ka tallafa kan ga da shi zama. Shi ma aka yi horo na musamman ga 'yan jaridu da masu amfani da kafar yada ita wannan ta social media da ake kira, ma'ana hanyar sadarwa ta zamani. Aka ƙarfafa musu gwiwa, kuma daga cikinsu da dama suka canza yanayin rubutun da suke yi daga wani shirme-shirme haka zuwa abin da zai amfane su wurin nuna ƙoƙarin su na ayyukan da suke so da sauransu, kamar da na ce kuma hadda 'yan jarida. So waɗannan gaskiya kaɗan ne daga cikin abubuwan da ake, domin kamar yadda na ce, ko a can jihar Maradi a kwanan nan akwai wani yaro haziki mawaƙi wanda an san shi kusan a Nijar, amma yana yawo a titi. So wannan foundation ta ga cewa wannan yaron kamata ya a ce yana makaranta, aka ɗauki nauyin karatunsa tun daga primary da inda ya bari har zuwa university. Akwai wata yarinya ita ma marainiya da aka kawo ta sanda ana can Maraɗin, ita ma aka ɗauki karatunta gaba ɗaya tun daga secondary ta kenan za ta fara ta ci gaba kai kuma za ta gama har zuwa ita wannan jami'a. Duk president ya bada wannan. Wannan fa ina magana ma na ban ma taɓa maganganu cewa lokacin da ake corona da mutane suke cin tsanani, an riƙa bi gida-gida a sirrance ana tallafa waɗanda suke da buƙata ta misali, saboda marayu da ba su da kowa, kuma gashi ba fita balle a samu abin da za a ci. So ina ganin a takaicen takaitawa waɗannan na daga cikin abubuwa da ita wannan gidauniya take kallo kuma take cigaba da yi. Amma dai abin shine akwai tsari da shi kullum muke ƙara ingantawa. Tsarin fitar gudanar da aikin ya haɗa da bin diddigen abin da ya kamata. Misali, idan sanda za a yi wani horo na 'yan mata akan marayu haka, yara marayu haka waɗanda dai akwai talauci a gidansu, yawancinsu aka zazzakulo su, yawanci waɗanda ba su da shi ɗin, aka zo aka yi musu horo akan abin da yake na zamani don su samu abin yi, misali kamar makeup kenan. So harkar makeup ɗin nan, saboda yanzu zamani ya zo da ana yin ta biki da sauransu, aka yi musu wannan horo. Sannan ba a bar su ba, bayan horon kuma aka ba su naira 50,000 50 domin su sai kayan aikin da za su gudanar da irin wannan. Kuma alhamdulillah daga cikinsu ga su nan wasu sun buɗe shagunan su na kansu yanzu, har suna ɗaukan wasu ma'aikata. Kamar da shi ma can a karkara da muka ba da wannan tallafi na 30,000 ga waɗannan mata 131, wanda a cikinsu akwai makafi, akwai kurame, akwai tsofaffi, akwai 'yan mata, akwai marayu, akwai waɗanda mazajen sun mutu. Wasu yanzu in ka je abin sha'awa, kasuwancinsu ya haɓaka, domin dama ana bibiyan su wurin ƙara bin a ga cewa ya arzikin nasu ke tafiya, ya kasuwancin, ko da shawara. Akwai wanda za ga cewa hata kuma harkar waken suya, wasu suna siyan dabbobi da wannan. So tsarin shine mukan kalli irin yadda duniya take tafiya a zamanance wurin gudanar da ƙungiyoyi irin wannan na foundation ko muna, sannan su kansu ƙungiyoyi muna ba su shawarwari akan yadda za su gudanar da ayyukansu cikin nasara. Muna koyi horo akan abin da ya shafi sa kai, ya mutum zai ba da gudunmawarsa wurin sa kai domin ci gaban al'umma, wurin ci gaban mutanensu, domin su tabbatar cewa sun sami canjin rayuwarsu, sun fahimci da abin da ya kamata. So kaɗa wannan kenan a taƙaice. Ina ganin a takaicen takaitawa kenan, wanda shi ciyaman na wannan foundation, kamar yadda na faɗa, Professor Adama Gwarzo, shi yake ba da wannan gudunmawa ga ita wannan. Muna samun ƙoƙari daga sauran masu neman haɗin gwiwa tare da mu, amma kamar yadda muka sani, idan dambu ya yawa baya jin mai, ɗan adam kuma baka iya masa, sai dai kawai ka yi iya ƙoƙarin da za a yi. A ɓangaren cin zarafin ɗan adam ma muna ƙoƙari a wurin nan, domin akwai waɗanda da mun samu labari cewa an yi cin zarafi mukan shiga. Muna da lauyoyinmu da suke tsayawa tsayin daka domin su ga cewa an samu haƙƙi ga mai haƙƙi. Wani sa'in abin yakan ɗan yi wahala watakila, saboda wasu za ka ga cewa an ci zarafin, an saka abin a cikin ita social media ɗin, amma sai kai ta bibiya kuma ka rasa wane ne zai zo ya baka shaidar cewa eh, ga inda abin yake, ga inda aka yi abin, domin mu ɗauki wannan mataki. Amma dai ko ila ala kulli halin dai, kamar yadda na ce, akwai ayyuka gaskiya da dama matuƙar gaske da ita wannan gidauniya take gudanarwa a bayyane a sarari, kuma har gwamnati ma ban barta ba, domin muna ba da shawarwari ga gwamnati na hannun da za a tsinga inganta harkar lafiya, kuma muna halartar tarurruka Na ƙasa da ƙasa da sauran mutanen wurare. Muna maganganu a gidajen rediyo, muna shirye-shirye musamman na ɓangaren lafiya. Sannan wasu ranaku na duniya da ya kamata muna su ilmanta da su, kamar ranar mata ta duniya, ranar masu juna biyu ta duniya, ranar ciwon cuta mai karya garkuwar jiki da sauransu, duk shi ma muna shiga cikin gidajen rediyo a wannan. Sannan akwai ɓangaren lafiyan dai, akwai masu kamar ciwon sikila, muna aiki tare da su ƙwarai da gaske, wanda tare da haɗin gwiwa da wani Sickle Cell Trust Fund, Community Health Research Initiative da Foundation, muka haɗa gwiwa da su ƙungiyar gwamnati har aka zakuro masu sikila kusan guda 5,000, wanda yanzu haka suna karɓar magani kyauta a cikin wani tsari na Basic Healthcare Provision Fund a faɗin jihar Kano. Kuma wasu jihohin ma sun ji wannan labari, kuma mun ba su shawarwari cewa ga yanda za a yi a cikin wani abu da ake kira da vulnerable, marasa ƙarfi, su saka irin waɗannan fanni domin suna buƙatar tallafi. To gaskiya ayyukan suna da yawa. Ya, to muna gaskiya muna dan yanzu haka kusan ofis ɗinmu ma, wani ɓangare da muke zama ma ɓangaren gwamnati ne ta ba da shi a cikin wani asibiti, saboda muna ba wa lafiya gudunmawa. Kuma sannan kamar yadda na ce, duk wasu tarurruka na tsarin gudanar da jadawalin harkar lafiya da aka yi ma na shekarar 2020 muna ciki, kuma mun ba da shawarwari da kuma aka ɗauka aka saka a cikin kundin. Sannan akwai tsare-tsare na shirye-shirye da ake kamar na tsarin yadda za a inganta lafiyar matasa. Akwai wani jadawali da ake da shi na Najeriya, so mun zama muna cikin waɗanda suka shiga aka tsari, aka kawo shawarwarin yadda za a inganta shi ya zama daidai da al'adarmu, yadda za a fito da hanyoyin da za a tallafa wa matasa ƙwarai yadda ya kamata wurin sanin mahimmancinsu, wurin sanin inganta yadda za su inganta lafiyarsu da sauransu. So ba mu tsaya nan ba, kamar yadda na ce, har su kansu ƙungiyoyi da wasu sa'in suke ganin cewa kamar su abokan gaba ne da gwamnati, mukan zauna da su a yi musu horo akan abin da ya shafi tsarin yadda za su gane cewa su ma abokan tafiyar gudanar da aikin ci gaban al'umma ne. So hakan ya saka wasu ƙungiyoyi da dama yanzu gaskiya yadda suke gudanar da aikinsu a da tunanin gwamnati kamar abokiyar ƙyarsu ce, yanzu an zama ana ganin ya za an zama ɗaya. Sau dai kawai a ga cewa ta ina za mu tallafa wa ita wannan gwamnati. Haka zalika mun haɗa wasu ƙungiyoyin ma da gwamnatin kansu, an fahimci juna kuma an ɗora domin kowa ya gane cewa kowa zai ba da gudunmuwarsa, domin gwamnati ita ma ita kaɗai ba za ta iya ba. To ƙalubale, babban ƙalubale shine gaskiya yawanci na farko shine yadda za ka ga wasu suna da damar ko kuma ba masu ƙarfin ba ne, ba marasa ƙarfi ba ne, amma su zo su nuna cewa su marasa ƙarfi ne. Amma da kaji ka yi bincike sai ka tarar cewa ashe yanda suka yi gaskiya magana ce ta ƙarya. Wasu a ɓangaren karatu, neman tallafin karatu, wasu ɓangaren lafiya ma da sauransu. Amma kuma akwai waɗanda za ka ga cewa in ka bibiya ɗin za ka tabbatar da cewa eh, ya dace a ce sun samu wannan tallafin. Sannan sai yanda mutane suke ganin cewa kamar ita wannan foundation za ta gama wa kowa komai. Kamar yadda na ce, idan dambu yawa baya jin mai. Wannan ƙungiya ta yi ayyuka ƙwarai da gaske kuma tana ci gaba da yi. To amma shi sa yanzu tsarinmu na wannan shekara ta 2022 zai mai da hankali ne wurin yadda za mu cicciɓo al'umma, ba wai ɗaiɗaiku mutum ba. Za mu mai da hankali wurin ya za a canza al'umma ta zama cewa ta mai da hankali wurin yadda ita al'ummar da kanta za ta dawo ci gaba wurin canza tunani. Shi sa muke tunanin ma fito da wani tsari na wani Institute for Innovation and Solution. Ma'ana tsari ne da zai fito da koyarwa da mutane yadda za mu riƙa tunani domin kawo magance matsalolin da muke da su. So ma'ana shi wannan tsari ne da ita foundation za ta fito da shi a 2022 wurin horas da 'yan jaridu, 'yan ƙungiyoyi, ma'aikatan gwamnati, mu riƙa tunani akan kanmu, ya za a yi mu nemo yadda za mu magance matsalar da ke tare da mu. Domin yawanci mukan kalli maganin matsalar na sama, bacin kuma muna tare da shi. Misali harkan shaye-shaye, idan kana tunani gwamnati za ta magance maka shaye-shaye, to gaskiya akwai sauran rina a kaba, domin ainihin waɗanda suka fara barin shaye-shayen yawan a cikin al'umma, al'umman ne jama'a. Shi sa a cikin tsarinmu muna nuna haska mutane cewa kamar yadda ya kamata ya zama shine uba, shine shugaban ƙasa a gidansa, matarsa ita ce mataimakiyarsa a matsayin vice president. Saboda haka in suka yi aikin su wurin tarbiyya, wurin abubuwan da suka kamata, to za a samu sauƙi na gurɓatar al'umma. So idan wannan gidan da wancan sun yi, al'umma za ta zama ingantacciya. Idan kuma ya gurɓace, to fa dole a dawo daga nan mataki na farko kafin ma mu fara tunanin cewa mai gwamnati za ta. To ma'ana dai shine tunanin mu ya koma ganin cewa mu a ɗaiɗaikun mu, kai akan kanka tuna wani gudunmawa za ka ba. To irin waɗannan tunanin su muke kallo. Amma mafi ma'ala shine kamar yadda na ce, al'umma da kanta ta fara ganin cewa ya za mu magance Matsalolin da suke tunkarar mu wurin rage aikin yi, wurin wannan aikin yi, misali ya za mu riƙa haɗa matasanmu da wuraren ayyuka na unguwanni, wurin walda ne, wurin kafinta ne, wurin faci ne, wani yara ne da ba su da aiki za a ɗora sa irin wannan, a tallafa musu su koyi irin wannan aikin, inda hali a ba su jari su buɗe abin da suka kware a kansu. In muka fara irin wannan, muna ganin za a samu. So kalubalen da gaskiya shine tunanin jama'a na cewa ita wannan foundation za ta magance wa kowa komai, wanda kuma Allah ne kaɗai ke iya kowa komai. So amma dai muna ci gaba da iya ƙoƙarinmu, kuma muna godiya da shi chairman na wannan foundation, Professor Adamu Abubakar Zob, da irin gudunmuwar da yake bayarwa wurin duk sanda aka zo da buƙatar na abin da ya dace, bayan mun tantance mun tabbatar akwai buƙatar hakan. Abin da ya fi bani sha'awa gaskiya shine lokacin da na kai ziyara a Sabon Layin Kara. Na san lokacin da wata mata sanda za a bata tana hawaye, tana kuka, saboda tun da Allah ya halicce ta ba taɓa riƙe ma 5,000 ta kanta ba, amma a ranar sai ga 30,000. So bayan wata ɗaya da rabi na kai wa matan nan ziyara, sai na tarar ita wannan matar da kanta yanzu ita take kusan kula ma da gidan. Dama tana da yara marayu, na jantar da yaran nan ga sunan fes fes, sannan kuma ni kaina abin da aka dafa aka bani, na san cewa yanzu ita ma ta zama attajira. So wannan abin har yau yana ƙara tuna min cewa idan har mutane za su tsaya su riƙa ba da tallafi wurin waɗanda ya kamata su bawa, to gaskiyar magana za mu samu ingantacciyar al'umma, al'ummar da Allah ma zai tausaya mana.